أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan shirya daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Hasken Alkur'ani, wadda a shimfiɗar da muke yi har yanzu muna ta magana akan wani abu da zai haska mana Alkur'ani, mu ɗan san wani abu a kansa kafin mu shiga cikinsa a matsayin karatun abin da ya shafi tafsirin ayoyinsa. A ƙarshen zaman da ya gabata mun yi tafiya mun zo kan riskar Alƙur'ani. Tunda mun gano Alƙur'ani yana da martabobi, Alƙur'ani yana da martabobi a'ala da aliya da adna. Muka ce wannan martaba ta ƙasan ita ce mu gama garin mutanen talakawa muke fahimta. To ita wata mustawa ta saman akwai mai riskarta? Muka gano Allah ta'ala ya yi rantsuwa da yake cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun azim innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Shi da kansa Allah ta'ala ya nuna mana cewa akwai masu iya riskar wannan, amma ba kowa ba, illa waɗanda da kansa ya samu ya tsarkake su. Da haka akwai masu riskar gaba ɗayan masu kaiwa ga Alƙur'ani a can matakinsa na fi kitabin maknun kenan. Mu a ƙasa muna kai hannunmu ga lafuzansa, kunnuwanmu su ji, idanuwanmu su gani a rubuce, hannayenmu su taɓa. Amma sama da wannan ba mu da gurbi, ba mu da hanya, ya fi ƙarfinmu, ba za mu iya kaiwa ba. Amma kuma abin da muka faɗa a shirye-shiryen da suka gabata cewa Alƙur'ani haske ne, yana haska abubuwa, baya buƙatar wani abu ya nuna shi, wannan ya tabbata yanzu. Alƙur'anin da kansa ya nuna mana cewa ga matsayinsa, ga kuma yadda yake, ga ma matakan da yake da su, ga kuma waɗanda za su kaiwa ga wani mataki, ga waɗanda za su tsaya wannan matakin. To kaga kenan ta tabbata yana da sifa ta haske. Mun ƙara tabbatar da abin da muka faɗa a tun a shiri kusan na farko zuwa na biyu, cewa Alƙur'ani shi haske ne kuma yana da sifar ta haske. Haske kuma kususiyarsa ita ce shi yake haska kowanne abu da yake kewaye da shi, amma shi baya buƙatar wani abu ya haskaka shi. Da haka Alƙur'ani ba tare da mun je ko ina ba, ba mun je gun wani ilimi ba, ba mun je gun wani mutum ba, da kansa da saƙon ya bayyana mana a lafuzin nasa da ya zo a wannan matakin na lafazi, ya nuna mana shi yana da matsayi, yana da matakai, yana da a'alar maratib, yana da kuma masu iya kaiwa ga wannan ɗin. Yana kuma bayyana mana cewa akwai masu bayaninsa, masu ƙara haskensa, masu bayyana abin da ya ƙunsa. Shi da kansa kaga mun riske shi, da haka wannan kususiyar haske ne da kan kansa ya nuna cewa shi akwai shi, kuma ga sifofinsa ya bayyana kansa da kansa. Da haka idan muka je ga sai an mana bayanin wasu abubuwa na Alƙur'ani ba matsala ba ce, saboda Alƙur'ani ne da kansa ya nuna mana cewa gani ga yanda nake, wannan wajen za ka iya riska, wannan wajen kuma ka nemo ne ya gaya maka, wanda shi kuma shi yake da tsayin da zai iya kaiwa ga wannan matakin. Naka da ya ce mana Allah ta'ala da yake ce mana akwai almutahharuna wanda su suke iya kaiwa ga martabar sa'ala, kaga kenan ya nuna, ya shi ya bayyana mana martabar, kuma ya nuna mana akwai ta, ya nuna akwai masu kaiwa gare ta. Wannan a matakin ƙasa muka koyi wannan, muka gane wannan saƙon Alƙur'ani da kansa baya buƙatar wani abu ya zo ya nuna shi, shi haske ne. Wannan da gaske da kyau yana da muhimmancin gaske. Babu wani littafi Da yake da wannan khususiyar shine na shiriya ɗin. Da ba littafin shiriya ba ne, ba zai kai ga wannan ba. In ya rasa wannan ma ba matsala, amma littafin shiriya ya kamata ya zama shi ya isa ya iya bayanin kansa. Alƙur'ani ya iya, mun tabbatar haka. Sannan kuma duk wani wanda yake saƙon ƙur'ani yana isa gare shi, yana da ƙishin ruwan alƙur'ani, yana da wata yunwa, ba abin da zai kashe masa ita sai alƙur'ani. Alƙur'ani ya tabbata wannan saboda littafin shiriya ne. Da ba na shiriya ba ne, in ya zama wani zai iya gane shi, wani ba zai gane shi ba, ba matsala. In ya zama wani ya wadata ya bar shi, wani yana da buƙatarsa, ba matsala. Amma littafin shiriya dole ne kowa ya zama yana da buƙatarsa, kowa ya zama yana da buƙatarsa. Kuma haka za tabbata, kowa yana da buƙatar tasa, saboda duk wanda ya fahimci saƙon alƙur'ani zai gane lalle yana buƙatar ya samu waɗannan mutahharun su masa bayani. Don haka kenan idan muka tashi muna neman bayanin alƙur'ani, alƙur'ani da kansa ya nuna mana ina za mu je mu nemi bayanin sa. Cike ya kai mu ne ga waɗanda suke samun bayani, suke da riskarsa cikakkiya, wato suna riskar dukkan maratib ɗinsa guda uku: adna ko daniya da aliya da a'ala. Duk wani wanda ba mutahharuna ba yana da naƙas wajen riskarsa ga alƙur'ani, sai ya samu daga abin da suka faɗa shine zai iya riskar abin da alƙur'ani ya kawo gaba ɗaya. Don haka idan muka je muka gani da yake ce mana inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera, wadda ita ta bayyana mana su waye ne wannan al-mutahharuna da su ne kawai suke iya massin alƙur'ani, sun bayyana mana ana. To kuma bisa maganar shi dai alƙur'anin da ya zo ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya bayyana cewa shi ne yake bayyana wa mutane. Wa anzalna ilayka alqur'ana litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Ya manzo Allah, wani alqur'ani mun sauka maka da shi ne dan ka litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Can da aya take cewa anzalna ilaykum nuran mubina, alqur'anin nan haske ne mun sauka muku da shi. To wani abin da aka saukar muku, sai Allah ya ce kuma litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Wani abin da aka saukar musu din, kai ne za ka yi musu bayanin sa. To aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayanin alqur'ani, saboda me? Shine a matakin koli na mutahharuna, wanda shine yake riskar abin da qur'ani yake matakansa uku gaba ɗaya. Da haka ya zama shine mai bayanin alqur'ani. A lokaci guda kuma shi da kansa ya ce mana me? Bayan alqur'ani ya bayyana mana shine aikinsa ne, kuma ya ba shi lasisi, za mu zo mu karanta lasisin. Allah ta'ala yana cewa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan abin da alkur'ani ya faɗa ya ba da lasisi cewa duk abin da manzo Allah ya kawo muku ya ba ku ya ce gashi ku karɓa, abin da ya nuna muku shi za ku ɗauka. Amma wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hane ku kuma ya ce kar ku yi shi, to duk hanin da ya muku ku yi, duk umarnin da ya ba ku, duk abin da ya ba ku da umarni da kasan ganima da kuma duk abin da manzo Allah ya bayar, iya abin da ya baku za ku karɓa. Abin da bai baku ba ya hana ku, magana ce ya hana ku, kaso ne ya hana ku, aiki ne ya hana ku, wuce gona da iri ne ya hana ku, shiga gaban wani ne ya hana ku, jinkiri a bar wani ne gaba ya barka ya hana, duk abin da nahakum anhu fantahu. To Allah ta'ala ya ba mu alƙur'an da kansa dai ya ce mana mutahharuna suke iya riskar mustawa sa'ala, sannan kuma ya ce mana alƙur'ani haske ne an saukar mana da shi, sannan ya ce mana kuma manzan Allah kai da aka saukar da hasken nan gare ka zuwa aka saukar maka da shi zuwa gare su, an saukar maka ne dan ka bayyana musu shi. Kaga aikinsa ne bayyanawa. Sannan kuma sai ya ce mana duk kuma abin da ya baku, duk abin da ya nuna muku shi za ku ɗauka, abin da ya hana ku duk ku bar shi.
Wannan shine dalilin cewa duk zancen manzon Allah dole a bi. Allah ta'ala da kansa yana cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Duk manzo kuma da Allah ya aiko, Allah ma ya aiko shi dan a yi masa biyayya, dole ne a yi masa biyayya. Yake cewa kuma man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya biyayya ga manzo Allah ɗin nan, to fa ga Allah yau biyayya. Kuma na alqur'ani da yake faɗa, alqur'ani da manzo Allah yake faɗa ko da wasa ba daga bakinsa ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saƙon alƙur'an nan wahayi ne da ake aiko manzon Allah duk gaba ɗaya abin da ya faɗa. To a cikin alƙur'an Allah ce mana kaza, su waye mutahharuna ya faɗe su. Shi kuma manzon Allah ya ce mana shine mai bayyana ma nuzila ilaihim ga mutane. Qur'an manzon Allah ne ke bayyana shi. Da aka tambaye shi su waye ne kuma waɗannan mutahharuna, ya bayyana su. Haka yadda ya bayyana, in ya ce mutahharuna su waye, to su ne kuma za mu yadda suna kaiwa ga cikar dukkan matakan alƙur'ani. Da haka a gunsu ne za mu ɗauki ma'anar alƙur'ani. Har wala yawo yake cewa waɗannan mutahharunan, inni tarikum fikum thiqlain kitab Allah wa itrati. To kaga sai ce wani alƙur'anin da yake shirya, wanda yake gaba ɗayansa zancen Allah ne ba wani ba, ga abokin gwaminsa, ga abokin tafiyarsa, ga wanda suke tafiya da shi. Waɗanda suke tafiya da shi ɗin su ne itrati. To waɗannan su ne kuma mutahharuna. Da aka cewa ahlu baiti, yake cewa Aliyun wa Fatima wa Hassan wa Hussein. In ba a gane wannan ba, sai ya zamo hadisul kisa ya zo ya bayyana, hadisul kisa ya zo yake bayyana mana. Manzo Allah da ya tattara su ya addu'a, ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Dan haka inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti ɗin nan, sai ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Shi da su a cikin mayafi yake cewa Allah, waɗannan to su ne ahlu baitin nawa. Sai zama su ne wa inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, su ne azhaba Allahu anhum ar-rijsa wa yutahhirakum tathira, sun zama mutahharuna. Dan haka la yamassuhu illa al-mutahharuna. Ga mutahharuna suwaye a fili saƙon alƙur'ani. Yace mutahharuna kaɗai suke kaiwa, kuma ya ce kai ne mai bayyana saƙon. Da haka ayar nan da take cewa inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, aka ce waye? Kaga muna buƙatar musamman Allah ya ce mana waye Ahlul Baiti, sai ce Allahumma haula'i ahlu baiti. Waɗannan su ne waɗannan mutahharuna. Kaga kenan suna tafiya. Da ya ce mana kuma inni tarikum fikum thiqlain kitaballahi wa itratihi, sai ce fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Da wannan magana ta ce ba za su rabu ba din kenan, kaga su ne idlul qur'an, su ne daidai da alqur'ani. To a nan ma magana za ta zo ta ce duk abin da alqur'ani yake da shi na cewa shi yana da mataki dani, yana da ali da a'ala, waɗanda suke a matsayinsa na maddi a matakin ƙasa, a matsayinsa na makhluki maujudi mumkini wanda ke tajalli ne na Allah, makhlukin Allah ne, to abokan gamunsa ma makhlukan Allah ne. Da su ma suna da mataki da matsayi irin nasa, saboda inda ba su da matakin da yake da su, in suka rasa matakin da yake da shi, za su zama baya da shi. To kuma ba zai yi su tafi tare ba har sai suna da mataki ɗaya da matsayi ɗaya da ƙima ɗaya. To wannan yasa su ma waɗancan matakan da muka faɗa suna da su. Muna rayuwa, an rayu da su a ƙasa, suna zama da mutane, suna aure, suna hayyafa kamar kowa da kowa, amma kuma a lokaci guda suna da matakin da su suna iya kaiwa ga, suna da matsayin da suna iya kaiwa ga mataki ali da mataki a'ala. Wani baya iya ganin wannan, wani baya iya kaiwa ga wannan.
Wani ba zai iya kaiwa ga wannan matakin na mutahharuna ba. Mutahharuna nan kuma su ne ake ƙasa da su, ake rayuwa da su kusa da mutane. Su ne suka yi aure, suka haihu, suke saye da sayarwa, suke cin abinci, suke tattaunawa da mutane, ake tambayar su ba da amsa, har ma a jayayya da su. Shi ma Alƙur'ani yana da waɗannan matakan. To tun da haka ne, yanzu mun gano waɗannan abubuwan da Alƙur'ani ya faɗa. Shi ne ya zayyana mana waɗannan matakansa ga su, matsayinsa ga shi, kuma ga inda yake can ladallahi aliyun Hakim. To kuma la yamassuhu illa al-mutahharun, kuma ga mutahharun sai yake cewa su ne wa waɗannan wanda Allah ya ce mana inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da aka ɗora masa bayanin saƙon Alƙur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, sai ya ce mana Allahumma haula'i ahlu baiti. Ci gaba ma can yake cewa fa'adhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira. Wancan abin sai ya zo ya zamo ga bayaninsa, ga fassararsa. Kuma aikin manzon Allah shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Wani alquran da aka sauka wa mutane ta hanyar manzon Allah, waye zai bayyana shi? Manzon Allah. Sai ya bayyana mana wannan, sai ya ce to ga nan waɗanda suke iya kaiwa ga matakin alqur'ani, wanda su ne la yamassuhu illa al-mutahharun, su ne waɗannan mutahharuna din, su ne ahla baitin nubuwa. Idan wannan ya bayyana, sai mu gano cewa idan muna son musan menene alkur'ani yake da shi ciki da bai, za mu je ga waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da ahlu baitinsa, waɗannan almutahharuna ɗin waɗanda shi ya faɗa. Bayan waɗannan guda biyar ɗin, su biyar da suke ciki, a wata riwaya sai yake bayyana ƙarin su suka kai ga mutane 14 ma'asumai kamilai, waɗanda dukkansu waɗannan a matakin mutahharuna suke. Waɗannan dukkan suna kaiwa ga kitabin maknun, yamassuna alkitabal maknun fi ummil kitabi ladallahi. Suna kaiwa ga wannan matsayin saboda hum wal qur'an kahatain lan yaftariqa. To tunda ba za su rabu ba, ko waye zai iya tafiya da abokan tafiya a matsayi sai masu matsayi ɗaya. Da haka suna ƙasa, suna kusa da mu, a tare da mu, kuma suna sama da mu, suna can a alal maratib. Waɗancan alal maratib ɗin su suke kaiwa gare su, a can ne suke sanin mai alƙur'ani a matakinsa na Ummul kitab, kuma suka san shi a matakinsa na hadal kitab. Haka a gare su ne za mu koma don mu samu cikakken saƙon da alƙur'ani ya ƙunsa. Waye nuna mana wannan duka gaba ɗaya? Shi dai alƙur'anin da kansa a matsayinsa na haske. Da haka ya tabbata yanzu mun tabbatar da wannan alƙur'ani littafi ne na shari'a. Alƙur'ani littafi ne na shari'a. Kuma tunda yana da matakin Ummul kitabi da lauhul mahfuz, babu yanda za a yi mai buƙata ya shirya ya kai ga kamalar ɗan adamtaka ya zama ya wadatu gare shi. A ce baya buƙatar alƙur'ani, babu wani mutum da zai zama haka. Don haka sifofin littafin shirya sun tabbata ga alƙur'ani. Shi yana da sifar haske, yana da wadatar da ba wanda ya isa ya guje masa, sai ya kowa yana da talauci zuwa gare shi, yana da buƙatuwa zuwa gare shi. Sannan kuma baya buƙatar wani ya mana bayani kafin a ce mun san shi gaba ɗaya. A ce wai ba a san komai ba a cikinsa sai wani ya zo ya bayani, ko kuma sai wani ilimi ya zo ya bayyana mana shi alƙur'ani. A'a, daga ka samu saƙon alƙur'ani, saboda fitra yake magana, fitra za ta nuna maka cewa ai kuwa Idan saƙo na kamala ne, idan na shirya ne, ya kamata ya zamanto mai neman shirya ta har tun daga farkonsa har ƙarshensa shine ɗan adam, ya zamo duk sanda ya zo da buƙata zai samu warakar matsalarsa wajen. Sai zama Alƙur'ani yana da wannan. Idan haka ne shine ya zama littafin shirya, amma in ba haka ba to bai cika na shirya ba. To kuma ya tabbata shi na shirya ne saboda duk wannan sifofin da aka faɗa yana da su, babu abin da ya rage masa. Ya bai in ka zo daga farkonsa za ka same shi, inda in ka shige shi za ka samu abin da za ka gane, ya ma ishara zuwa ga abin da za ka nema ya ƙara bayyana maka cikinsa. Haka in muna son ma bayaninsa na sama, akwai mutahharun da suka sani za su iya bayyana mana. Kaga kenan babu abin da ya ɓuya na Alƙur'ani. Haka littafi ne da ya cika dukkan abin da ya kamata ya cika na littafin shari'a. Da haka ya tabbata sunan da aka bashi, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Mafi daidaituwar hanya, mafi tsayuwar hanya da take miƙaƙƙiya gare ta yake shirya da wanda duk ya je neman shirya gare shi. Dan haka sai yasa ka ji an ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kowa da kowa ya zo ya samu ga Alƙur'ani shirya ne gare shi. Kowa da kowa. Kowa yana da ɓata, yana buƙatar shiryar Alƙur'ani. Kowanne mutum, ba wani haluki, ba mutum ba, mutum da aljan, tunda saƙon gaba ɗaya gare su ne. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi. Suna jin sa suka gano wannan shiriya ce. Shiryar ma yana nusarwa ga daidai, ga ar-rushd shine kaiwa ga balaga, girma, samun mutum ya kai inda ake so ya haɓaka. Suka ce wannan Alƙur'an da muka je ya hadi ila rushdi, wannan shine ma dalilin sa fa amanna bihi, muka yadda da shi. Kaga daga ji suna ji suka gano wannan shiriya ce, da haka suka imani, suka ce fa amanna bihi, dan haka kawai sai muka salama muka yadda da shi, muka miƙa wuya. Da baya shiryawa ga rushd fa ba za su bi shi ba. Dan haka inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda kuma wal furqan. Duk waɗannan abubuwan da ake so Alƙur'ani ya cika, ya cika. Da haka zuwa yanzu mun gano wannan. Alƙur'ani ƙarara ya bayyana mana saƙonsa dukkansa, yanzu yana iya shiga hannunmu. Inda a ce akwai wani abu da ba zai yi kwata-kwata a same shi ba, a san shi ba, to da za a iya kama shi da laifi cewa to ga wani abu ya zo ba mu san ya yake ba. Idan zai iya taka rawa a shiryar mu fa, kaga kenan babu wannan gurbin. Duk abin da zai taka rawa a shiryar mu an ba mu yadda za mu san shi na Alƙur'ani. Ba mu da wani naƙasu ga sanin mu da Alƙur'ani. Saboda me? Saboda ya nuna mana komai da komai da kansa muka gane, kuma ya nuna mana inda za a samo manya-manyan matakan nasa ma. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora a wannan shimfiɗoɗin da muke na bayanin Alƙur'ani kafin mu shiga ga ayoyinsa. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamo shiryarsa tana tare da mu har zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala a lahira da za mu shiga aljanna bisa aiki da za mu da shiryarsa. Wa sallallahu ta'ala ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.